'Ya'yan jam'iyyar PRP mai ɗan mabuɗi a jihar Kano na ci gaba da ficewa daga jam'iyyar PRP ɗin zuwa jam'iyyar APC tun bayan fitar ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ta PRP a zaɓen shekara ta 2023, wato Salihu Tanko Yakasai. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. A satin da ya gabata ne dai aka samu sanarwar fitar ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PRP, wato Salihu Tanko Yakasai, inda ya fice daga jam'iyyar PRP ɗin zuwa jam'iyyar APC. To sai dai bayan fitar tasa ya bar baya da ƙura, domin a cikin zaurukan majalisun jam'iyyar ta PRP ana ta cece kuce. Inda ba a manta ba, a satin da ya gabata ne da muka kawo muku wannan labarai muka bayyana cewa wasu daga ciki na shirin bansa. To hakan ya ci gaba da faruwa, domin ko wasu daga cikin waɗanda suka yi takara a jam'iyyar sun ajiye katin shaidar su na mallaka, wato na zama 'yan jam'iyyar PRP. Wasu sun bayyana ƙudurinsu na bin ɗawisun, wasu kuma suna ganin cewa dai sun fita daga jam'iyyar ne ta PRP kafin su yanke shawara. To a satin nan ne dai muka ji wata hira da aka yi da shi ɗan takarar gwamna ɗin na jam'iyyar PRP a wancan lokaci, inda ya koma jam'iyyar APC kuma ya zama wato hadimin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda dama can tsohon ubangidansa ne a siyasance. Kuma ga yadda aka tattauna da shi, ga abin da ya faɗa, domin ɗan jarida ya tambaye shi cewar ko dai wayan a ci ne, saboda ya ga cewar shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama shugaban jam'iyya ne bi shi domin a ci abubuwa tare da shi, duk da dai gashi ana kalubalantarsa da wani abu da ake zargin sa da shi. Amma dai za ku ji daga bakin ɗan takarar na gwamna, wato shi Salihu Tanko Yakasai Ɗawisun Kanawa, kamar yadda aka zanta da shi a waccan kafa ta yaɗa labarai.
Jihar Kano, mutane yau aka ce an soke wannan gwamnatin ta Kano ta NNPP ta Abba a Kabir Yusuf, za ka sha mamaki irin murnar da za a yi a Kano saboda zalimar gwamnati ta bar wannan jiha tamu.
Ba ka gani za a ce ka koma ne don yanzu Ganduje ya samu shugabancin APC, irin kaje ɗin nan a ci a lashe tare da kai?
To ai ba laifi ba ne, ba haramun ba ne, ƙwarai da gaske. Zamansa na shugaban jam'iyya a ƙasa ai ta nuna cewa na farko dai tukunna yana da ƙwarewar da ake ganin zai iya bayarwa wajen ci gaban demokradiyya a Najeriya.
Ka koma APC a lokacin da ake ta kai kawo game da zarge-zarge da ake wa shugaban jam'iyyar Abdullahi Ganduje, musamman na bidiyon dala. Ba ka gani abin zai shafe ka tunda ka koma alaka da shi?
Magana ce ta ana kotu, kuma kamar yadda ka sani bisa shari'a da abin da yake kotu ba a wani ɗaukan mataki a kai sai hazarar kotu ta yanke hukunci. Ni abin da nake da jaddadawa shine a ita rayuwar nan kowa dama iya ƙoƙarinsa zai yi, ba za ka zama 100% ba. Saboda haka su kansu wanda suke ta ƙorafe-ƙorafen da zarge-zargen, yanzu gashi a Kano sun karɓi gwamnatin, kuma muna ganin kamun ludayin tun kafin a je ko ina wata 3 har sun addabi al'ummar jihar Kano.
Sai ya bayyana dalilansa da suka sanya shi ficewa daga jam'iyyar ta PRP zuwa jam'iyyar wato APC. Sai dai wasu daga cikin 'yan jam'iyyar PRP din suna ganin cewa hakan ba a yi musu daidai ba, domin ko ba a zauna da su an tattauna ba. Amma dai a wannan satin da ya gabata tabbas shi ɗan takarar ya aika da takarda ta ficewarsa daga jam'iyyar, kuma wasu daga cikin 'yan takara ma sun tabbatar da fitarsu daga jam'iyyar. To a biya mu a cikin shiri na gaba domin jin martanin da ragowar 'yan jam'iyya za su yi dangane da fitar ta Salihu Tanko Yakasai a shirin namu na gaba.